من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ولي الصالحين والآقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، ثم الصلاة والسلام على من سلك القرآن من لدن حكيم عليم، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستمسك بسنته إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da sake haɗuwa a wannan majalisi na tafsirin Alƙur'ani mai girma, inda muka saba haɗuwa a cikin waɗannan kwanaki na watan Ramadan. Yau cikin iyawar Allah muna 20 ga watan Ramadan, hijiran babban jakadan Allah Annabi Muhammad salawatu rabbi wa salamuhu alai daga garin Makka zuwa Madina shekara ta 1447, wanda shine yini na 9 ga watan 3 miladiya Annabi Isa ɗan Maryam shekara ta 2026. Muna a wannan masallaci na Abdullahi bin Fodio, ko muna cikin tafsirin Suratul Nisa'i. Za mu tashi aya ta 80 daidai. Man yudi'ir rasula.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. من يطع الرسول فقد أطاع الله، ومن تولى فما أرسلناك عليهم حفيظا.
Allah ce man yudi'ir rasula, wanda ya manzo da'a, faqad ata Allah, haƙiƙa Allah yayi mada'a. Wa man tawalla, wanda ya juya baya daga kin yi maka da'a ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fa ma arsalnaka alaihim hafiza, ba mu aiko ka izuwa gare shi ba, izuwa gare su a matsayin wanda zai kiyaye duk abin da suka yi ka sa musu idanu. Dalilin saukar wannan aya shine a garin Madina wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallama yana jawabi sai ya ce: man ahabbani faqad ahabba Allah, wa man ata'ani faqad ata Allah. Wanda ya so ni Allah ya so, wanda ya mini da'a Allah ya yi ma da'a. Fa qala al munafiqun, sai munafikai suka riƙa cewa: ala tasma'una ila hadha ar-rajul, ba ku jin abin da mutumin nan ka faɗi, wa ma ya ba ku sauraron abin da mutumin nan yake ta furtawa yana faɗi, wa ma ya ƙul, da abin da yake faɗi. Yanzu mutumin nan kaɗan kaɗan dai ya fara fuskantar shirka, shi ma shirkar zai yi. Wai Annabi sallallahu alaihi wasallama yana hani game da abauta ma wani Allah, yanzu ya fara cewa wanda ya so shi Allah ya so, wanda ya mai da'a Allah ya yi ma da'a. Suka ce ba ko ina zaina ba, inda Nasara suka tahi game da Annabi Isa ɗan na Maryam, na kiransa a matsayin sunan a matsayin ɗan Allah. Wannan magana kaga akwai bakantawa ga masu imani, akwai bakantawa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sai Allah subhanahu wata'ala ya saukar da wannan cewa man yudi'ir rasula, wanda ya yi wa manzo da'a, ai faqad ata Allah, haƙiƙa Allah ya yi ma da'a. A baya Allah subhanahu wata'ala ya ce qul ati'u Allah wa ati'ur rasula, faɗa musu ku yi ma Allah da'a, ku yi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da'a. Ya ambata muna ya ayyuhal ladhina amanu ati'u Allah wa ati'ur rasula wa ulil amri minkum. Har ulul amri sun samu falala a yi musu da'a saboda da'ar Allah da da'ar manzon sallallahu alaihi wasallam. Da'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, biyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wannan yana samuwa ne, da'a ga Allah subhanahu wataala yana samuwa ne ta yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da'a. Ana gane da'a Allah ne da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya karantar. Don haka da'a ga manzon Allah ba a raba ta da da'a ga Allah subhanahu wataala ba. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya gwadi masa da'a da biya gare shi da soyayya gare shi tana rataye ga biyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tana abin ga biye ga abin nan biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah subhanahu wata'ala Yace qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dhunubakum. Faɗa musu cewa in har da gaske kuna son Allah, fattabi'uni, ku bi ni, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Biyar ai ita ce da'a. Biya zuwa gare shi sallallahu alaihi wasallama shine da'a. Ku yi da'a gare shi, ku yi biyayya gare shi, ku saurari abin da ya umurta, ku hannu da abin da ya hana. Da haka cewa a yi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da'a ba kishiyantar Allah subhanahu wata'ala ba ne. Hasali ma tabbatar da cikakkar da'a ce ga Allah subhanahu wata'ala, tabbatar da cikakkar da'a ce ga Annabi sallallahu alaihi wasallama idan aka bi wannan tsarin. Rashin yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallama da'a rashin kunya ne ga Allah subhanahu wata'ala. Duk mutumin da ya ce Allah ɗaya zai yi ma da'a, bai yi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da'a, ya gwadi cewa da'ar da ya kai ma Allah ba kammalallata ba. Da'ar da ya kai ma Allah ba da'a ce wadda a bisa hanya ba. Matukar kana son ka bi Allah subhanahu wata'ala, to dole ka bi abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya karantar. Da haka Allah subhanahu wata'ala yake faɗa ma Annabi sallallahu alaihi wasallama da duk duniya cewa wanda ya yi da'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, hakika Allah ya yi ma da'a. A baya ya faɗa mana duk manzannin da suka gabata ya aiko su ne don ai biyayya zuwa gare su. Wa ma arsalna min rasulin illa li yuta'a bi iznillah. Ba mu aiko wani daga cikin manzanni ba face dan a yi masa da'a da izinin Allah. Wanda har ana magana ne game da wayanda suka tafi zuwa hukunci zuwa ga wani Allah. Allah subhanahu wataala ya buɗe da wannan dan ya gudu cewa rashin zuwan su wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama neman hukunci yana daga cikin rashin da'a din. Har ya faɗi cewa yanzu in suna son su dawo daidai, walau annahum izzalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullah wastaghfara lahumur rasul, dan a gwadi girman manzon, dan a gwadi daraja te, dan a gwadi ana buƙatar a yi masa da'a. Ana fahimtar wannan? Sai Allah subhanahu wataala ya ce wa man tawalla, wanda ya juya baya daga yi maka da'a ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba kai ya saba ba kai tsaye, mu da muka umurci ya yi maka da'a ya kima da'a, mu ya saba ba. Da ka saba muna ɗin da ya yi, ka bar mu da shi, dan abin da muka aiko ka wa ma Allah rasul illa al balagul mubin. Ba komi akan manzo ba face aikowa saƙo mabayyani. Aya ta gaba sai Allah ya ce
ويقولون طاعة فإذا برزوا من عندك بيت طائفة منهم غير الذي تقول والله يكتب ما يبيتون فأعرض عنهم وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا.
Wa yaquluna ta'a, wayannan munafukai idan suka zo wajenka sai su ce ya Rasulullah, faɗa muna umurninka za mu yi maka da'a. Fa idza barazu min indika, idan suka fita daga wajenka, bayyata ta'ifatun minhum ghayra alladhi taqul, sai wani ɓangare daga cikin su su canza abin da ka ambata musu, abin da ka karanta musu, su ƙi faɗi ne a matsayin daidai, su juya shi daga asalin abin da ka faɗa musu. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wallahu yaktubu ma yubayyitun, Allah ko zai rubuta abin da suke canzawa ta hannun mala'ikunsa da suke yin rubutu. Fa'arid anhum, ka kauda kai gare su, wa tawakkal ala Allah, ka dogara ga Allah subhanahu wa ta'ala, wa kafa billahi wakila, Allah ya isa ya zama abin dogara da ya kamata a dogara gare shi. Imamul Mawardi Abu Hassan Aliyu bin Muhammad Al-Basri ya ce faɗa Allah subhanahu wa ta'ala bayyata ta'ifatun, ita wannan kalma ta bayyata, dalilin da yasa aka yi amfani nan wa fi tasmiyatul amali bil layli bayatan aulani, ya ce akwai maganganu guda biyu. Ihdahuma, ɗayarsu, li'anna al-laylu waqtul mubit, saboda dare lokaci ne da ake kishingida a kwanta. Da haka irin lokacin da ya kamata a ce mutane sun tafi sun kwanta, a lokacin suke tafiya su kulla abin da za su kullawa. Yace wasadi, magana ta biyu, Li'annahu waqtul buyut, saboda lokaci ne da ake cintan mutane a cikin gidajensu suna zaune ko da ba kwana suka yi ba. Aikin da aka yi da daddare shine ake ce mabayyata. Kenan wayannan munafukai a yinin su idan suka ɗauki karatu a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, karatu ne suka ɗauka ba na amfanuwa da shi ba, don su gwada ma annabi sallallahu alaihi wasallama cewa sun saurare shi, sun yi imani da shi, sun saurare shi, sun yi imani da shi sadda sun kai imani da shi, amma a zuciyarsu ba da gaske suka yi ba game da abin da ya shafi imani. Da haka Allah subhanahu wataala ya ba mu siffar su a cikin suratul Tauba, ya ce daga cikin su akwai wa'anda wa idza ma unzilat suratun nazara ba'duhum ila ba'din hal yarakum min ahadin thumma sarafu sarafa Allahu qulubahum bi annahum qaumun la yafqahun. Daga cikin su akwai wa'anda idan ana saukar wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ayoyin Alqur'ani, sashen su suna dibin sashi, sai su ga akwai wanda ka kula da motsin ku. In suka tabbatar da babu wanda ka kulawa da su, babu wanda ya ga tashin su, sai su kama tashi suna barin majalisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Gabanin wannan a baya Allah ya sake ba da wata siffar su, ya ce wa minhum man yaqulu wa idza ma unzila suratun fa minhum man yaqulu ayyukum zadatu hadhihi imana. Idan aka saukar ma annabi sallallahu alaihi wasallam wata aya, daga cikin su akwai masu cewa wane ne daga cikin ku wannan abin da aka ce an saukar wa Muhammadu ya ƙara ma imani? Allah ce fa ammal ladina amanu, wayanda suka yi imani, fazadatuhum imanuhum ila rabbihim, sai abin nan ya ƙara musu imani da kuma dogaro ga ubangijinsu. Wa ammal ladina fi qulubihim rijsun, wayanda suke da ƙazanta a cikin abin nan ɗinsu, a cikin zukatansu, fazadatuhum rijsan ila rijsihim, sai wannan ya ƙara musu ƙazanta akan ƙazantarsu, wa matu wa hum kafirin, ko ma hum kafirun, sai su mutu suna alhalin kafirai. Allah ka tsare mu. Da haka wannan siffa ce ta munafukai. Allah subhanahu wataala yake faɗa ma annabi sallallahu alaihi wasallama cewa daga cikin abin da suke yi in suka zo su ce suna yi masa da'a sallallahu alaihi wasallam, amma can gefe ba da'a an manufarsu ba. Abinda an manufarsu shine a ce ana tare da su, saboda wani lokaci ana iya samun fa'ida, ana iya samun ganima, ana iya samun abin da za a rabawa da su. Sannan ce wadda sun kai suna imani ko suna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai sa a kare jinaninsu, zai sa har aurataya a ba su, tunda ba a san abin da abbaɗinin su ba, zahiri aka aiki da shi. To bayan Allah subhanahu wataala ya faɗi wannan, sai ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kar ka damar da kanka da wannan yanayi da suke maka, fa'arid anhum, ka kauda kai da gare su, wa tawakkal ala Allah, ka dogara ga Allah, wa kafa billahi wakila, Allah ya isa ya zama wanda za a dogara gare shi. Wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbu, wanda duk ya dogara ga Allah, Allah ya isa mishi. Allah ka ba mu ikon dogara gare shi. Malam, aya ta gaba sai Allah ya ce
أفلا يتدبرون القرآن ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا.
Afala yatadabbaruna alquran, shin su wa'annan mutanen ba za su tsaya su yi tadabburin alqur'ani ba a matsayin asali wa'anda ake magana da su, amma aka cokan duniya ana magana da ita cewa kowa ya yi tadabburin alqur'ani? Su wa'annan mutanen wa'anda suke zuwa wajen annabi sallallahu alaihi wasallama har ya waɗa musu magana, su sauya wannan magana. Afala yatadabbaruna alquran, me yasa ba za su yi tadabburin alqur'ani ba? Asalin tadabbur shine daga kalma addubur, shine mutum ya kalli ƙarshen al'amari, ya al'amari ya kasancewa addubur. Su kalli ƙur'anin nan su gani. Na farko Allah subhanahu wata'ala sai ya ce walau kana min indi ghairillahi, da a ce daga wani wanda ba Allah ba ƙur'ani yake, lawajadu fihi ihtilafan kasira, da sun samu saɓani da yawa a cikin wannan alƙur'ani. Daga cikin saɓanin da tabaraka wa ta'ala ke isharar cewa za a samu da a ce ƙur'ani ba littafin Allah ne ba, ba maganar Allah ba ce, da sai ka samu harko ne yana walwala ƙarshe ne. Duk littafin da adadin takardu ne ya kai adadin takardun Alƙur'ani, in ka bincika shi sai ka ga akwai wata matsala a ciki ne. Babu littafin da adda kariya kamar littafin Allah Alƙur'ani, saboda kasancewa ta yi maganar Allah. Sannan ba su yi tadabburin littafin Allah ba na Alƙur'ani, su kalli yadda zubin ma ayoyin suke, su kalli yadda ake tafiya da magana cikin ƙwarewa da salo na tabbatar da cewa mai magana ƙwararre ne a wajen magana. Ba su kalli Alƙur'anin ba, su ga labarun da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake ba su, labaru ne waɗanda ko dai an yi su a lokaci aru-aru kamin haihuwa ce, ko kuma an yi su a garin da yana da nisa daga gari ne, balantana ma ya samu labarin. Misali, a cikin Suratu Ali Imran, Allah subhanahu wataala yana ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallama: wa ma kunta ladaihim iz yakfuluna aqlamuhum an ayyuhum yakfulu Maryam wa ma kunta ladaihim iz yahtasimun. Yace ba ku kasance tare da ɗaliban Imran ba, cikin su hadda Zakariya, yayin da suke jefa a alƙaluman su na rubuta Attaura a cikin ruwa, cikin gulabe, ana ƙuri'a cewa ayyuhum yakfulu Maryam, cikin su wane ne zai renon Maryam diyar malamin su Imran da mahaifiyarta Hamnat ta yi bakance game da ita. Allah ya ce wa ma kunta ladaihim iz yahtasimun, baka tare da su lokacin da suke yin husuma. To ina ya samu wannan labari? Ya gwada cewa Allah ya bashi labari, ya gwada cewa Qur'ani wahayi ne daga wajen Allah subhanahu wataala. Babu littafin da ya shekarun Alƙur'ani, alal aƙalla ka ɗiban mai shekarun hijira, ka san ba sannan aka fara saukar da shi ba, a ce shekara 1447, kuma littafin na nan har yanzu ba a yi bugu na ɗaya, bugu na biyu, bugu na uku, bugu na huɗu ba. Yau duk littafin da an ka wallafa sai ka ga mawallafin nan ya ce ga ɗaba'a ta biyu, ga ɗaba'a ta uku, ga ta huɗu. In ya zo muƙaddima sai ya ce a cikin ɗaba'a ta farko, a muƙaddima ta biyu ta ɗaba'a ta biyu, sai ya ce a cikin ɗaba'a ta farko akwai kaza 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 da nice kaza wahami ne, kaza kaza na, kaza kaza na, kaza ba daidai ba ne, abinda nin rinjaya suwa wuri kaza yana da matsala kaza. Yana ganin kamar ya gama canyewa, ya gama ƙwarewa. In ya zo na uku kuma sai ka ji wani gyara da akwai cikin na biyu. Haka in aka ce na huɗu, ka ji wani gyara da akwai cikin na can. Ai dalilin da yasa galibi mallamai suke sharhantar littafai kenan. Sai malami ya ɗauki littafi sai ya ga akwai wani kuskure ko wani abu da aka yi na tawaya a ilimi, sai ya sharhi. Su ba raddi suka yi ba, sai ya sharhi. In ya zo ƙasa inda yaka ganin mawallafin littafin tunda iya ƙoƙari ne na yayi don ba da gudunmawa ga addinin musulunci, sai ya sauke lamba, sai ya ce to can da malam ya ce kaza, ni iya bincike na, na bincika ban ga wata aya ba ko hadisi da ta tabbatar da haka. Wuri kaza da malam ya ce ya ce kaza saboda hujja kaza da hujja kaza da hujja kaza da hujja kaza. Yau babu wani littafi duk duniya wanda za a karanta ma shi so ɗai, so biyu, so uku bai ishe ka ba. Amma yanzu duk duniyan nan tamu, ina ce duniyan nan tamu ina nuhin tamu ƙasa, duk inda ka bincika karatun Alƙur'ani ya kai, amma bai ishi mutanen da ka sauraron Alƙur'anin nan ba. Har yau ba mu taho zaman tafsirin nan ba, ana karatu sai na ce kai, ni da karatun Ƙur'anin ga har ya isa. Matukar mai karatun Alƙur'anin ya yi karatun, ya iya karatun, ba kakkare karatun ya yi ba, ba cin karan mahaukaciya ko na shanu ya yi karatun ba, to za ka ji karatun yana da alaƙa da zuciyarka. Yau da muka karatun tafsirin Suratul Nisa'i misali, ayar da muka yi tafsiri, a sake ƙare lokacin karatun nan, a sake azawa, a sake cewa tafsirin za a sake na wa'annan adadin ayoyin, baka jin cewa an ƙosar da kai, saboda Ƙur'anin ne ake karantawa, yana da alaƙa da zuciya, sannan magana ce daga wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Bal hiya ayatun bayyinat fi suduril ladhina utul ilma wa ma yajhadu bi ayatina illa zalimun. Ayoyi ne bayyanannu a cikin kirazan waɗanda Allah ya ba ilimin sanin ayoyi. Babu wanda zai jayayya da ayoyinmu, in ji Allah subhanahu wa ta'ala, sai wanda ya kasance azzalumi. Da haka abinda ake so ga Alƙur'ani tadabbur.
Idan mutum yana tadabburin Alƙur'ani, to zai ƙara samun fa'idodi, kuma zai ƙara girmama Allah subhanahu wa ta'ala. Zai ji balagar da a cikin Alƙur'ani. Mala, a aya guda sai ka ji an yi alƙawali, an yi umarni, an yi hani. Wa auhayna ila ummi Musa an ardi'i fa idha hifti alayhi falqihi fil yam wala tahafi wala tahzani inna radduhu ilayki wa ja'iluhu min al mursalin. Aya guda wa muka yi wahayi ga mahaifiyar Annabi Musa, an ardi'i, shayar da ɗanɗanki, umarni ne. Fa iza hifti alaihi, in ki ji tsoron towa za a kama shi, falqihi fil yam, jefa shi cikin teku. In aka shiga ruwa mutuwa aka yi ko rayuwa? Jariri sabuwar haihuwa, jefa shi teku, mi zai yi? To da yake da ruwan da jaririyar da wadda aka ba umarnin duk bayan Allah ne, da ruwan sai aka ce jefa cikin ruwa. Kamar uwa ta ji tsoro, Allah ruwa, sai ce inna radduhu ilayki wala tahafi wala tahzani, kakki ji tsoro, kakki razani. Wannan hani ne bayan an ba da umarni. Sai ce inna radduhu ilayki, za mu mai san miki shi, alƙawali ne. Waja'iluhu min al-mursalin, ba me san miki ba, za mu sa shi cikin annabawa manzanni. Zaka ji ayoyin Alƙur'ani malam yadda suke sauka ga duk wanda yake iya karatun Alƙur'ani, ya san darajar Alƙur'ani, ya san yadda aka karanta Alƙur'ani, to ya san inda da gudu aka tahiya, ya san inda gosulo akwai, ya san inda hayina sai kai kana rage wa motar giya, ya san inda kuma in aka zo akwai ramu kwaltar ta hoshe, ya san inda in an ka zo hitila aka buɗewa saboda direbobi a sama hanya suna kashe idanu, kai ma buɗe taka ko a jiha ƙarami. Ya san inda kuma sassautawa ake, ya san inda dariya aka yi aka kawo, ya san inda kuka aka yi. Da wanda ya iya karatun Qur'ani a wannan tsarin, ina karatun Alqur'ani, dole ka ji cewa Qur'ani yana taɓa zuciyarka. Wannan aya sai Allah ya ce afala yatadabbaruna alquran, shin bayan Allah gaba ɗaya ba za su yi tadabburin Alqur'ani ba? Ashe kenan Qur'ani ba ba mu shi an kai ba kawai saboda ya zama kayan kwalliya mu ɗauka mu aje cikin gida. Ina da Qur'ani, yana da Qur'ani, tana da Qur'ani, suna da Qur'ani. An ba mu Qur'ani ne, kitabun anzalnahu ilayka liyadabbaru ayati. Littafi ne da aka baka ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama dan bayi su yi tadabburin ayoyinsa, su kai da komo suna kallon menene abin da Allah ka nuhi a wayannan ayoyi. Idan Qur'ani ba aje shi dan tawada ba, babu lahiya a karanta, ko na yi sabon gida mu haɗu mu sauke Alƙur'ani, kowa ne na takarar siyasa a sauke mai Ƙur'ani sai 70,000, ko wani an sace mai kaza a zauna a karanta Alƙur'ani. In muka mai da Ƙur'ani haka, mun mai sai kayan wasa. Ƙur'ani waraka ne. Wannan zulmin Alƙur'ani ma huwa shifa'un wa rahmatun lil mu'minin wala yazidu zalimina illa hasara. Waraka ne, yana da amfani ga zuciya, yana da amfani ga gangar jikin ɗan adam. Cututtuka na jiki da na zuciya duk Ƙur'ani yana walwalewa. Amma ba aje mana Ƙur'ani a matsayin kawai dan lokacin buƙata sannan mu tuntuɓe shi ba. A'a, abokin rayuwarmu ne wanda za mu karantawa, wanda hatta kai mabuci Alƙur'ani a cikin aljanna yana da alaƙa da Alƙur'ani. Za a ce masa iqra warattil kama kunta turattilu fi dunya, karanta, rera. Ya to aljanna ne fa, gashi cikin aljanna. Allah, ina ne gidana? Ce yau ke gidan ka ka bi awo. Iqra, karanta, warattil, rera, kama kunta turattilu fi dunya, kamar yadda hake rerawa a cikin duniya. Kai, kun kware mu ha, alaran momin ga sun kware mu, mu da ba alaran momi ba. Sai Allah ya ce fa inna ahira manzilatik, ƙarshen matsayarka inda ƙarshen ayar da ka karanta kenan, inda ya kai ƙarshe a harda ce na estate ce, na gidaje ne. Kaga har a cikin aljanna kenan. Da haka mu riƙe wannan Alƙur'ani ya ku bayan Allah. Allah abin da yake gwada mana yanzu, mu yi tadabburin ayoyin Alƙur'ani, kar mu aje shi sai zan babu da bambanci da Qurayshawan Larabawa.
Qala ar-rasul ya rabbi inna qaumi ittahazu hadha al-qur'ana mahjura. Manzo ya ce, ya Ubangiji, mutane na sun riki wannan Qur'ani abin ƙaurace ma, abin da ba su amfani da shi. Yanzu kun ga yau mun yi ban kwana da 20 na farko. Yanzu ka iya cewa yanzu ne za a fara Ramadan, domin fa'idar Ramadan ɗin yanzu ne take. To kuma babu abin da ake bauta ma Allah da shi kamar littafin Allah. Babu kuma lokacin da adda tsada kamar lokutan dare. To mu sa wani rabo na karatu wannan Qur'ani da kai da komowa da tadabburinsa a cikin dararinmu na Ramadan. Allah ya ce walau kana min indi ghairillahi, da a wajen wani wanda ba Allah yake ba, lawajadu fihi ikhtilafan kasira, da bayi sun samu saɓani da rigima da walwalewa da magana mara tushe mara makama da yawa a cikin wannan littafi. Amma tare da nauyin Alƙur'ani, makkinsa ba ta saba wa madaninsa ba, hadir ɗinsa, ma'ana wadda aka yi sadda annabi na zaune, ba ta saba ma wadda yake a halin tafiya ba. Wa'anda at mutashabih ɗin ma ba su saba ba muhkam ɗin ba, kowace da matsayinta, da mujmal ɗinsa da muƙayyad ɗinsa duk guda ne, bai da wani bambanci. Da aka mu riƙe wannan littafi, ni'ima ce Allah subhanahu wata'ala ya muna, amana ce kuma Allah subhanahu wata'ala ya ba su a gare mu. Kowa ya dibi menene rabo ne ga wannan Alƙur'ani, a yi tadabburi, a kai da komo, mi Allah yake nufi a cikin Alƙur'ani, shi abin da yasa Allah ya saukar da wannan Alƙur'ani. Aya ta gaba sai Allah ya ce,
وإذا جاءهم أمر من الأمن أو الخوف أذاعوا به ولو ردوه إلى الرسول وإلى أولي الأمر منهم لعلمه الذين يستنبطونه منهم ولولا فضل الله عليكم ورحمته لاتبعتم الشيطان إلا قليلا.
Wa iza ja'ahumul amru min al-amn aw al-khawfi adha'u bih. Wayannan munafukan idan wani labari ya zo, wani al'amari ya zo wanda na jin daɗi ne da natsuwa ko na firgici na da tashin hankali, adha'u bihi, sai su riƙa watsa shi tun kamin su san mi a gaskiyar labari. Allah ya ce walau rudduhu, da a ce sun mai da wannan labarin ilar rasul, zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa ila uli amri minhum, da kuma zuwa ma'abuta al'amari daga cikinsu, la'alimahu alladhina yastanbidunahu minhum, da waɗanda suke bincike, suke da masaniya, suke da ilimi game da faruwar labarin da gaskiyar labarin da mafitar labarin, da sun san abin da labarin ya ƙunsa, kuma sun yi bayani ne yadda za a iya gamsuwa. In na jin daɗi ne, a ji daɗi yadda ya dace, in na tashin hankali ne ko na uquba ne, a san mafita game da uqubar, a san kuma yadda za a fuskantar rashin jin daɗin. Sai Allah ya ce walaula fadlullahi alaikum, da ba dan falala Allah gare ku ba, wa rahmatuhu, da rahamarsa, lattaba'tum shaytan, da sun bi shaytan, illa qalila, sai kaɗan daga cikinsu. Wannan siffa ce daga cikin siffar munafukai yayin da musulmai suka tafi yaƙi. Idan labari na alhairi ya samu, kamin labarin ya iso inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, adha'u bi, sun kama watsa shi, sun kama maganganu game da shi. Akwai lokacin da aka yi buƙatar a bayyana bayani, akwai lokacin da ba a buƙatar a bayyana bayani. Yanzu misali a ƙasar nan tamu, sai ka ga mutum ya ce maka wai ƙwararre ne a sha'anin tsaro, ya san mahitar tsaro, ya san abin da aka yi a daƙile matsalar masu garkuwa da mutane da mi. Wai sai ya to gidan rediyo ko gidan talabijin yana faɗin ga yadda za a yi. Ina ilimi yake a nan? Shi wanda za ana waje ne bai da talabijin, bai da wayar salula, bai da yadda zai jin wannan bayanin ne da kacce za a yi don ya daƙile wannan matsalar taka. Kamin ka taho, sai ka ji an shigo cikin gidan rediyo Ai za mu ɗauki mataki. Wa ya ce sai kun faɗi za ku ɗauki mataki? A ga matakin an ɗauka, daga baya sai a ji labarin mataki. Za mu ɗauki mataki, ga munan tahe. Malam, sai a izo wani jirgi zai haɗa da 'yan ta'adda. Kai da a cikin gidanka ya dame ka da ƙara, balle 'yan ta'addar da addaji. Su kuma su tsaya tun da kawai dai ga sunan su dai su. Sanarwa aka yi musu, ga munan tahe, ku yi sauri ku ɓoye. Da haka labari na aminci ba haka dai aka watsa shi ba. To balantana labari wanda yake iya kare gwiwar musulmai. Bari aka yi isa wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bari aka yi isa wajen ma'abuta hankali da tunani, ma'abuta shugabanci da dattako da ilimi. Wasu malamai suka ce ulul amri minkum nan, wa ulul amr minhum da Allah ya ce anan, da ya ce walau radduhu ila rasul wa ila ulil amri minhum, sune umara ujaish, komandodin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa ga runduna. Sai zama munafukai da suka fita ba don Allah ba yaƙi, maimakon su maida al'amarin abin da suka ji zuwa ga waɗanda suke jibinta al'amarin runduna don a san mafita ga abin da aka ji, a za'u bihi, sai su watsa shi cikin runduna, sai zama runduna ta samu kasawa. Idan kuma a zama ne na gaba ɗai, maimakon su meshe shi zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai su watsa shi. Siffa ce mai muni ya zama mutum baki ne yoyo ya kai da magana, shi jiran ya kai ya ji labari ya isuwa. Wani bai ma gama fahimtar labarin ba, amma sun ya kai a ce gare shi aka fara ji. Wani Allah ni tambayar da na kai shi, menene halin aka samu in gare ka an ka fara jin labari? Gare ka duk Sokoto gare ka ta fara jin labari, sai ka zama wa Sardauna Adamu ko Dan Fodiyo? Wani ka zama cikinsu da gare ka an ka fara jin labari? As-sadiqul amin sallallahu alaihi wasallam ya ce kafa bil mar'i kaziban an yuhaddisa kullama sami'a. Ya ishi mutum ya zama tataccen makaryaci, ya zama duk abin da ya jiya sai ya bada labari. Ba komai aka bada labari. Wannan siffa ce daga cikin siffofin munafukan Allah, wanda la shakka wasu mutane sun tasirantu da irin wannan siffa. Sai ka gama bada labarin, sai ka gano ga gaskiya abin da Allah labarin da ka basuwa. An ji kunya ko ba ji kunya ba? To Allah subhanahu ta'ala ya soke wannan. Da haka ba ɗabi'a ce ta mutanen ƙwarai ba, ba ɗabi'a ce wadda aka so musulmi ya siffantu da ita ba. Allah ya babu ikon gyarawa. Aya ta gaba sai Allah ya ce:
فقاتل في سبيل الله لا تكلف إلا نفسك وحرض المؤمنين عسى الله أن يكف بأس الذين كفروا والله أشد بأسا وأشد تنكيلا.
Faqatil fi sabilillah, ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka je ka yaƙi wajen ɗaga addinin Allah. Wannan hidabi ne gare su sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce masa la tukallaf illa nafsak, kaka kallafa ma kowa sai kanka, saboda babu cutar suwa gare ka dan ba su yi ba, kai tafi kai. Sai Allah ya ce wa harridil mu'minin, ka zaburar da mu'minai game da yaƙi. Annabi ko ya zaburar suwa, ya yi ta faɗin falalar jihadi, ya haɗu falalar da shahidai ka samu, ya haɗu falalar da wanda ya zo wajen Allah subhanahu wa ta'ala a matsayin shahidi da tarbon da ya ka samu a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Haka annabi ya cika umarnin da Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi. Asallahu an yakuffa ba'sal ladhina kafaru, cikin sauƙi ne Allah subhanahu wa ta'ala ya kare cuta da afki da farmaki na waɗanda suka kafirta. Alba'as shine zafi da ake samu na sara da suka a wajen yaƙi. Allah subhanahu wa ta'ala ɗaya fitar mu da wannan da mu samu kalmar ba'as game da Annabi Dawud, ya ce wa allamnahu sun'ata labusin lakum lituhsinakum min ba'sikum fa hal antum shakirun. Yace muka koyar da Dawud sun'ata labus, yin sulke, wannan riga da za a yi ta kariya da garkuwa, Lakum, gare ku. Shi aka fara ilmantarsuwa wannan duk duniya. Allah ya ce lituhsinakum min ba'sikum, dan ta baku kariya daga uqubar ku, bala'in ku, bala'in junan ku. Wancan ya jeho bala'in abin sokawa, wancan ya jeho takobi, ya bugu takobi, wancan ya halbu kibiya. Sai zama wannan garkuwa din ko wannan kariya ko wannan rida din da mutum ya sa ta ƙarfe ta samu, ta zama kariya gare shi. Wanda har wannan ta zamani da aka yi duk daga wancan ilimi ne da Allah subhanahu wataala ya ba Annabi Dawuda. Da haka sai ce dan ta kare ku min ba'sikum. Shine Allah subhanahu wataala ya ce asallahu an yakuffa ba'sal ladhina kafaru. Cikin sauƙi ne ya kai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tafi kai yaƙin, Allah ya kare ƙarfi da cuta ta wayanda suka kafirta. Wallahu ashaddu ba'san, ai Allah shine ke da tsananin uquba, wa ashaddu tankila, shike da tsananin azaba. Alba'as na huda mana shine abin da za a kawo wa na wahalar yaƙi da cutarwar yaƙi da mihakun da za a samu a wajen yaƙi. Sai ce wa ashaddu tankila, kuma Allah shine ke da tsananin uquba in ya tashi uquba, kamar yadda shi ke da tsananin rahama in ya tashi rahama. Allah kai muna rahama. A gaba sai ya ce
من يشفع شفاعة حسنة يكن له نصيب منها، ومن يشفع شفاعة سيئة يكن له كفل منها، وكان الله على كل شيء مقيتا.
Man yashfa shafa'atan hasana, wanda duk ya sa baki yayi ceto, ceto mai kyau. Imam al-Wahidi Abu Hassan Ali bin Muhammad ibn Ali al-Wahidi ya ce shine ceto mai kyau wanda ya yadda kowane irin ceto mai kyau wanda ya halatta a musulunci, domin akwai sa baki wanda bai halatta ba. Lokacin da Mahzumiya ta yi sata, hukunci ta shine a yanke hannunta. Sai Qurayshawa suka ga cewa kai, bai kamata ba yanzu, tunda dai an zama abu guda, ga duk musulmai muke, kuma wannan Mahzumiya ƙabilar Banu Makhzum su ne su Abu Jahal, 'yan ƙabilarsu da duk Qurayshawa ne, suna da daraja, ce bai kamata a ce a bari ba sai an yanke mata hannu. Me zai hana a yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallama magana a canza wannan, maimakon yanke mata hannu Indiya za mu biya tara kuma sai mu biya. Sai suka ce to o man yashtari wa alaihi, wani ne zai iya gitta mai faɗa mai haka? Suka yi tunani, sai suka ce man yashtari wa alaihi gaira Usama, wa zai iya gitta ma Annabi in bancin Usama? Masoyi ne, dan dan masoyi ne, Usama ibn Zaid. Aka kira Usama, aka gamsar da shi, aka iza shi. Da ya zo ya faɗa ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ce wannan Mahzumiya Qurayshawa suna ganin kar a yanke hannunta. A fusace Annabi ya ce masa atashfa'u fi haddin min hududillah? Yace yanzu zaka sa baki cikin haddi daga cikin haddodin Allah? Ashe abin da a haddin Allah ba a sa baki, ba a sa baki. Akwai inda haddin ka iya zama ba a yi shi ba, shine ya zama bai kai zuwa ga alkali ba. In haddi ya kai ga alkali, ya kai ga shugaba, sai an yi shi, wajibi na. Shi yasa wannan, kamin mu dawo ga wannan maganar Mahzumiya, shi yasa wannan wanda ya toce ma Annabi sallallahu alaihi wasallama na gamidiya, na cancanci haddi na zina, a tsaye mini haddi. Annabi kawai da huska yi, ya juya huska, sai sake biyo shi a huska ta biyu, ya ce ga abin da ya faru. Annabi ya kau da huska. Malamai suka ce sadda Annabi ya kau da huska, abin da ya kai mai nuhi, tahiyya ka tuba ga Allah, tahiyyarka da ya yi so huɗu a huska huɗu yana abin ga. To shi kuma al-iqraru sayyidul adilla, iqrari shine shugaban shaida. In ka to kace kai kaza, da kanka kai iqrari, ba buƙatar sai an kawo wani shaidu, ta tabbata, sai an yanke ma hukunci. To ita wannan abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi mata, ya ƙyale ta ne, da ta tafi ita ma da ba a yanke mata hukunci ba. Dan ƙarshe sai da ya kira ƴan uwanta ya ce wannan tana da taɓo hankali halal. An ka ce a'a, ya ce ba ta da kowace damuwa, duk da yana bi ɗan mahitar da zai yi.
Da an ka tabbatar da ƙudiyar al'amur, sai ce to a tere ita, in ta haihu ta yaye, a kawo ta a jehe ta. To shi ma anan sai annabi ya ce masa, kana sa baki ne a tashfa'u fi haddin min hududillah wa ayyamullah? Law anna Fatimata bintu Muhammad saraqat, da a ce Fatima yar Muhammad, a ce Fatima diyarsa guda da ta rage masa, wanda ɗiya ne sun mutu, har Qurayshawa aftar suka ce mai yankakken baya. Allah ce inna shanu aka, shanu aka ko shanu aka huwa al-aftar. Wannan wadda ƙarshe gare ta zuriya ce za su watsuwa. Ya ce wallahi da ita ya sata, ba wai wata mahazumiya ba, wannan da ajini na an tata, wallahi da na kace hannuwanta. Nana Aisha ta ce in Fatima ta taso za ta waje Annabi sallallahu alaihi wasallam, gaza daurewa ya kai ta iso, tashi ya kai ya tarbota. Ita ma in ta gani Annabi ya taho gidansu, ita da Sayyidina Aliyu, gaza daurewa ta kai har ya ida shigowa, tashi ta kai ta tarbo shi. Nana Aisha ta ce ina na Fatima ta juya tana tiya, sai aza Annabi naka tafiya, saboda kamar ta kai kama malam, saboda kamar da ta kai kama har ɗanta Alhassan sai da ya ɗobo kamat. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsoratar da Usama ibn Zaid da sauran mutane. Da haka ana sa baki ne idan abu bai ɗaga wajen mai yin hukunci ba. Ana yayewa ne in ba a kai kotu ba. Sai da aka kai kotu sai ka ce alƙali dai na yaye mai. To yanzu ka yaye naka, akwai haƙƙin Allah, za a tsaye da haƙƙin Allah. Iyaye ma sata shagonka, sadda ya ma ka yaye mai an ƙare, to shikenan an wuce. Dama Allah ba nuhin dole sai an yanke hannun ba, ya gano yayi laihi ya tuba, ya tuba din. To sai da aka tayi kotu aka tabbatar da komi, shaidodi suka kai bayanin komi, aka tabbatar suwa, sai aka koma an ka lallabe ka, sai ka to kace alƙali na jayi, ba ta jawowa yanzu, dole sai an yanke hukunci. To nan sai Allah ya ce man yashfa shafa'atun hasana, shafa'atan hasana, wanda duk ya sa baki, sa baki mai kyau, ya kullahu nasibun minha, yana da kaso mai kyau na wannan sa baki da yi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce da yawa nika hidda abu ina da niyyar ba wani, sai in aji don son ku sa baki. Sai sahabbai suka ce ya Rasulullah, menene fa'idar sa bakin namu, tunda dama ko da ka hisuwa, ka hisuwa da niyyar ka bawa ne? Sai ce don ku sa baki ku samu ladar sa baki. Wannan shafa'a kenan. Abdullahi dan Abbas, Allah shi ƙara yadda da shi, ya ce in sa takalma na in taka ba wanda ke da wata buƙata, inda in nissa baki ana iya yin wannan abun, ya fi min bisa ga in yi tsayuwar dare ina ƙiyamun layl. Da haka duk wanda ke da dama ta sa baki ga ɗan uwa ne, wane yana da buƙatar aiki, kana da damar ka sa baki, to sa baki, za ka samu lada a ciki. Yanzu kun gani ina da wata dama ta sa baki. Kun san ko wace dama ta? Dama in roƙi Alhaji Ali Marto in ce Allah ranmu na son aure. Kaga na sa baki ko ba haka ba? Kuma kun sa baki, kaga sai mu samu lada a ciki. Kuma ka son aure. Sai Allah ya ce wa man yashfa shafa'atu sayyi'a, shafa'atu sayyi'a, wanda kuma ya sa baki wajen ceto, wajen sa baki ga wani abu wanda an mugu, ka ba da gudunmawa wajen a yi shi, ka sa baki wajen a yi shi, aka yi shi ta dalilinka, ya kullahu kiflun minha, to yana da nashi kaso na zunubi da za a samu ga wannan. Wa ta'awanu alal birri wat taqwa wala ta'awanu alal ismi wal udwan. Wa kana Allahu ala kulli shay, wa kana Allahu ala kulli shay'in muqita. Lalle Allah ya kasance game da kowane abu mai bashi abin da zai ci a daidai lokacin da zai ci ne, gwargwadon buƙata ce, shine muqita, wanda yake da tsari ta yadda yake gudanar da al'amari ne ga bayi ne na bukatunsu a gwargwadon bukatarsu a kuma lokacin da ya dace. Aya ta gaba sai Allah ya ce
وإذا حييتم بتحية فحيوا بأحسن منها أو ردوها وكان الله على إن الله كان على كل شيء حسيبا.
Da an kai mai cajin aure sai ya caji, sai hankali ya tafi wajen auren, tunani ya tafi, sai da ya ɗauko aya sai wani wuri, wa iza huyitu bi tahiyatin, idan aka gaishe ku da wata gaisuwa, ita ce sallama ta musulunci, fa hayyu bi ahsana minha, Allah ya ce ku me da wadda ta fita, aw rudduha, ko ku meshe ta. Inna Allah kana ala kulli shay'in hasiba, lalle Allah ya kasance mai ba da sakamako ga dukkanin abin da kowa ya aikata, sannan mai hisabi ne ga duk abin da ya kasance. Wannan shine hukunci game da sallama. Bayani game da abin da ya shafi sallama. Ita sallama yin ta mustahabbi ne, sunna na, amma mishe ta wajibi na. Dan mutum ya taho bai ma sallama ba, to laihin na da sauƙi bisa ga a ce yayi maka kake amsa ba. Ana fahimtar wannan? Allah ya ce idan aka yi muku gaisuwa, wadda wannan mu gaisuwar da ake magana ita ce gaisuwa ta assalamu alaikum, ba wata gaisuwa ta ina kwana ba, ko good morning, ko ekaro, ko mi. Wannan tuna min yaren su kai ce ban yaren su ba, ko sabahul khair, ko wani abu makamancin haka nan na Larabawa, nimta sabahan a jahiliya da makamantan haka. Babu sallamar da adda girma, babu gaisuwar da adda girma kama assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bayan sallar la'asar ranar Juma'a, lokacin da aka gama aka kammala halittar Annabi Adam, wato an halicci Annabi Adam cikin sura mafi kyawu. Lokacin da aka fara sa mishi rai, an fara sa mishi rai ne daga cikin kai ne, cikin ƙwaƙwalwa ce na ya fara motsi, ba daga ƙafa ce ba. Da haka duk inda ran ya gangaro yana tahowa, ƙwaƙwalwa yanzu ta fara aiki, gangan jikin na nan sandare bata motsa ba, dan ran bai kai gare ta ba. Ran na gangarowa zuwa ga idanu, idanu suka buɗe, sai ya fara ganin aljanna da abin da a cikin aljanna. Ran na gangarowa cikin hanci, sai kanshi ya fara tahowa. Yana gangarowa ga baki, sai baki ya motsa. Kai ka ji Adamu dan Adam da saurin gaugawa. Ran bai gama tahiya inda ya kamata ba, dan Adam Adamu ya so ya motsa dan ya ɗobo wani abu a cikin aljanna. Allah ya ce hulikal insanu min ajalin sa'urikum ayati fala tasta'jilun. Allah ya ce mun halicci dan Adam cikin yanayi na gaugawa. Dan Adam akwai gaugawa wallahi. Hankuri ɗaya zai yi wani ya wuce da mota ce, shi zai wucewa, amma sai ya toya mace, sai da shi da wani duk su laƙe awa guda. Allah ba haka muke ba. Sallah ce sa'urikum ayati, zan gwada muku ayoyina, fala tasta'jilu, kakku yi min gaugawa ni. To bayan an gama an kammala halittar Annabi Adam ya motsa, sai Allah ya iza shi ya ce masa izhab ila ulaika nafar min al mala'ika, isa zuwa ga wa'ancan ayari na mala'iku ka gaishe su. In ka gaishe su, ya kimtsa mai sallama, yadda ya kimtsa mai cin nasara gare su lokacin da ya ce a yi sujuda. Sai ce in sun ka yi maka sallama ka yi musu, fastame lima yuhayyunaka bih, ka saurari mi za su ansa maka. Da ya ce sai kimtsa mai, sai ya ce musu assalamu alaikum. Sai mala'iku suka ɗauko kai su haga ga sabuwar halitta gana ita ta ce mana assalamu alaikum. Sai suka ce masa wa alaikumus salamu wa rahmatullah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fadaduhu wa rahmatullah, so ha ƙara mishi wa rahmatullah. Da aka asalin sallama kun ji inda aka samu ta. To amma kayan muta ta musulmai, musulmi ɗaya aka yi musallama. Duk ruwayoyin da suka taho ƙarshe dai an yi ittifaki da musulmi ɗaya aka yi musallama. La tabda'u ahlal kitabi bis salam, kar ku fare su da yin sallama. To amma in wani yayi maka wanda ba musulmi ba, ya halatta ka an samu ko bai halatta ka an samu ba? Nan malamai suka yi saɓani. Wasu suka ce bai halatta ba, wasu suka ce ya halatta. Wayanda suka ce bai halatta ba suka ce kayan musulmi ɗaya ne. Wayanda suka ce ya halatta suka ce Allah ya ce wa qulu lin nasi husna. Allah ya ce ku faɗa mutane magana mai kyau. Kun bawo magana mai kyau kamar assalamu alaikum. Mutumin da ke da alaka da waya, al'adar ka ita ce da an ɗauki waya ba ka ce hello ba na Yahudu, ka ce assalamu alaikum, babu laifi. Kaga ai an hana a fara yin wanda ba musulmi ba sallama ko?
Amma babu laifi tun da yanzu kai mafi rinjayen masu kiran ka musulmai na, to ka ɗauka ka ce assalamu alaikum. Sai kana ɗauka sai ka ji ashe ba wanda ya kamata a yi assalamu alaikum na ba, to sai ka juya kawai a ci gaba da magana. Ita assalamu alaikum din ba a yi mata laifi ba. An fahimci wannan? Ya zama al'adar mu, ɗabi'ar mu, in muka ɗauki waya assalamu alaikum. To sai Allah subhanahu wataala ya ce idan aka gaishe ku da gaisuwa, fa hayyu bi ahsani minha. Yanzu idan nace ma Allah mu assalamu alaikum, in yana son ya mai san mini wanda ta fitau, sai ce mini wa alaikumus salamu wa rahmatullah. In nace masa assalamu alaikum wa rahmatullah, ya ce yana so ya mai san min wadda ta hitau, ya ce min assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na ita ce ƙololuwa ha abinda dai shari'a ta karanta suwa ba sani ba sai in naka za kirkirowa. To in nace ma alaran ma assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, ya ga damar ya ce min wa alaikum assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh, ya ga damar kawai ya ce mini wa alaikum da jam'i ko wa alaika mufrad kalma da jam'i ya fi, aka ce saboda zai hararo har mala'ikun da a tare da ni, kamar yadda ni ma ni amfani da jam'i na kaful muhatib, ina hararo har mala'ikun da a tare da shi, sai ce mai assalamu alaikum. To wani sai ya ce wa alaikum, shin gashi can an ce idza sallama alaikum ahlul kitabi faqulu wa alaikum, idan ahlul kitabi sun yi muku sallama ku ce wa alaikum, kuma yanzu musulmi ya sallama a ce wa alaikum? Sai ce mai ƙwarai haka ta faru a majalisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani zo ya sallama, annabi ya ce masa ya an same shi, ya ƙara mai, wani ya ƙara mai, wani ya tuma sai ya ce masa wa alaikum. Sai ya biɗi bayani, sai annabi ya mai bayani, ai kai ma wa alaikumus salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Su ahlul kitab me suke cewa in suka zo majalisin annabi? Assammu alaika, mutuwa ta tabbata gare ka, guba ta tabbata gare ka. Rannan ma na Aisha na zaune sun kai irin wannan shigantaka, sai ta cewa antum musammu alaikum wal la'na, tace kuma guba ta tabbata gare ku da la'anta Allah. Annabi ci hawa ke kuma Aisha, a dan sassauta, a me so abin da sun ka me so a ɗaya ka a wuce wuri. Tace baka ji abin da sun ka ce ba, ta kusata. Wai ita wannan kuma ita ce wani da kiki ka ce wai ba ta son manzon Allah. Ka ji abin da an ka ce mai ta rikice ta kama wada. Amma wani da kiki dan dan tunkiya. Eh, da akuya ko? Dan ja ita. Amma ci amanar jaki wallahi, ya dan alada. Wai ya ce wai ya ɓaci wannan buyar Allah dattijuwa. Tune arziki. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mata ai ni ana karɓa mini a addu'ar da ni musu, su ba a karɓa musu. Ai na ce musu wa alaikum ta isa. In za ka yin sallamar nan, kasancewa sallamar nan ibada ce kuma Allah yana bada lada. In ka ce assalamu alaikum ɗai, lada 10. Duk lada guda matsayin girman duci babba kamar ducin Uhudu. To Allah, wayanda aka tuhowa majalisi ga wuri a ce assalamu alaikum sai su ƙyale. Ba ku cuci wanda ya sallama ba dan mala'iku za su ansa mishi, amma dai kun yi hasara. Da wa alaikum assalam ɗaiɗai kun karɓa ta farko misali lada 10, wannan lada 10 a ce kowane duci misali nauyi ne miliyan 1, naira miliyan 10 kenan fa. Asan ɗan Najeriya an ce a zanka bashi lisahi da kuɗi ya gane ba, yana lisafa mai da kuɗi ya gane kuɗi. Na yi imani da inda wani ya to da jikka mai ɗauke da miliyan 10 ya ce gata, hannu guda bai miƙuwa, kuna ku 10, kowa miƙo hannu ne zai yi. To misa yanzu an ka ce assalamu alaikum, sai baki guda ɗaya ya ce wa alaikum assalam, baki tara ya yi shu cikin wanda azzauni. Ni wanda ya ban takaici ma yau zan waɗi ne, shine na malami da masu sauraron karatu. Sai malami ya zauna ya yi muƙaddima ya yi ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, sai kowa ya yi shu. Can ya iya mala'ikun su an samu in ba su ya kuma saurare ne za a yi karatu. Ha, al'adar mutane ta, ai ba ina nufin nan ɗaya ba, al'adar mutane ta, ana yin wannan ko ba a yi? Na biyu, mai ciyo, ka isko mutum musulmi ka ce mai amincin Allah ya tabbata gare ka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, Ko assalamu alaikum, ya ce ma in goya Hausan mu ta Sokoto, ko ya ce ma sannu, ko maraba, ko barka dai. In ka ce bai an samu sallama bai ce ka cika hitina. Wai amincin da ka roƙan mishi ka cika hitina. To wanda ya zama na renin wayo shine wanda zai shiga gida ne, maimakon ya yi gida ne sallama, amincin Allah ya shiga gida ne, a ya to kaurar ga mu zai idan kowa ya gano gashi ne ya taho, ko ya gyaran murya, ko ya shuro na abu da ya isko bisa hanya. Wa yajlisu kullu qa'imin wa yaskutu kullu natiqin. Duk wani mai magana sai ya shu dan dodo na shigowa. Duk wanda a tsaye bi dori ya zauna. Kai da ya kamata ka ce amincin Allah ya tabbata gare ku, su ma su ce kai ma amincin Allah ya tabbata gare ka, sai aminci ya sauka cikin gidanka, amma ka koma dodo cikin gidanka. Sallama rahama ce gare mu ya ku bayan Allah. Allah ya kawo muna ita. Har a suratul an'am sai da Allah ya ce wa idza ja'aka alladhina yu'minuna bi ayatina faqul salamun alaykum kataba rabbukum ala nafsihi rahma annahu man amila minkum su'an bi jahalatin summa taba min ba'di zalika wa asla fa annahu ghafurur rahim. Cikin tausayawa da lafazi, duk aminci Allah ya tabbata a gare ku. Da haka Allah mu riƙe sallaman nan, kayan mu ci, Allah ya ba mu kyauta ci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Yahudawa ba su taɓa hasada ku ga wasu abubuwa ba kamar hasada ku ga abubuwa guda biyu, shine sallama da cewa amin in liman ya ce gairul maghdubi alaihim waladdallin. Da yake na ji wani tsoho yana cewa amin suna wani gunki na. Eh, wani tsoho batacce na shi ya ce haka. Lokacin da liman ya ce amin, kace amin, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa innahu man wafaqa ta'minuhu ta'minul mala'ika gufira lahu ma taqaddama min zambi. Duk wanda cewa amin ɗinsa ana son masallaci ya ɗauka, liman na cewa gairil maghdubi alaihim waladdallin, a ɗauka amin. Hasada wannan Yahuda kai ba su kaji masallaci ya ansa da kuma sallama. Shi ne Allah subhanahu wataala ya ce bi ahsana minha aw rudduha inna Allah kana ala kulli shay'in hasiba. Lalle Allah ya kasance mai yin hisabi, mai ba da sakamako akan komi, ciki har da sallama. Ana ba da ladar sallama, kuma tana yiwuwa duk ayyukan da haka akwai gibi da ladar sallama za a cike maka shiga aljanna, sai kuma ka kama wasa da sallama. Akwai wani aboki na da ni taɓa zuwa biɗa ta shi su ni ta misali ne, sai ce wani ce kai ka ce mallan assalamu alaikum haka biɗa. Da na haɗu da shi sai ce kai kan wallahi ka ce riba, don abin da ni fahimta shine kana yawan sallama, in ka wuce kana yi musu sallama, shi yasa an bai shi ka mallan assalamu alaikum. Da haka kila a masallacin nan mu samu wanda za mu samu suna mallan assalamu alaikum, dan a fara yin sallama mallan assalamu alaikum, ya zama da an ce wane a ce okay wane malam assalamu alaikum haka bida, saboda yanayin mutane sallama. Wannan siffa ce mai kyau. Sai mu tsaya a nan saboda lokaci. Gobe idan muka zo sai mu yi magana game da alƙiyama. Allahu la ilaha illa huwa, Allahu la ilaha illa hu la yajma'annakum ila yawmil qiyamati la rayba fi wa man asdaqu min Allahi hadisa. Abinda ma karanta daidai, Ubangiji Allah ya ba mu lada, kuskure Allah shi gafarta muna. Kar amince da taimakon marayu da aka bida, a taimaka gwargwaron abin da Allah ya kore. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.